Dakatar har zuwa sadda sanarwa za ta fita ta cewa yau babu Ebola. Ebola take babu corona. Sadda muka samu sanarwa yau ba corona, to ko in Allah da a watan dan watan ya wuce ai na taron. A wannan ne ake yi dama? A watan 9 ake yi. To a yanzu dai in sun sanar sai mu sa ranar. A zama a cikin shiri, muƙaddamai da wa'izai da dukkan waɗanda suka saba halartar taronmu na shekara su zama a shiri. In an samu sanarwar yayewar ya sunanta corona, to za a yi. In ba ta yayi ba za mu jira har Allah ya ɗauke ta sannan a yi taron. Amin ya rabbi. To ina amsawa. Allah ta'ala ya musu sakayya da alkhairi. Jama'a, ina ne muka kwana? Shafi na 365, al'ababil da 64. Kusan mun yi wannan karatu. An yi lashakka. To shi kenan, ai ba tsayi ba yawa, mu faro daga nan ɗin. Sai a ce bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Alhamdulillah wa ba'du. La shakka anna al-kafa alladhi yalja'u ilayhi al-khalqu liya'simahu min ad-dalal min al-muhali an yakuna ghayru ma'sum. Min al-muhali an yakuna ghayra ma'sum. Ko shakka babu, kogon da mutane suke fakewa zuwa gare shi domin ya tsare su daga bata, to ai zai zama korarre a hankalci a ce shi wannan mai tsare mutanen daga bata, shi kuma ba tsararre ba ne, zama ba abin tsarewa ba. Wanda zai tsare sai ki tsare kansa, wanda ya kasa tsare kansa ba zai iya tsare waninsa ba. Misali suna cewa alfaqidu shay'i la yu'ti, marashin abu baya ba wani kyautarsa. Shine Bahaushe ke cewa wanda zai kyautar riga a dubi ta wuyansa, sai a gane zai iya kyautar koko ne cika baki yake. Haka ne? To aka ce kana tsara wani, to ai dama ba zai ka tsara wani ba ka fara tsara kanka. Alamar za ka yi tsara wani ka fara tsara kanka. Ai an fahimta. To siyama wa huwa nasirul muqtadir, musamman gashi isman nan kanka ce a wani tawili sun raba ta da sifar da take nuna isma ce irin wacce Allah yake bayi, dan raba ta da sifar, raba mai ismar da sifar annasir al-muqtadir, mai iko, annasir mai taimakawa, al-muqtadir mai iko kan zartar da ƙudurarsa. Al-muqtadiru shine ala himayati ghairihi, mai iko bisa zartar da ƙudurarsa ya kiyaye waninsa. Wannan haka suka faɗa a cikin baitin sama: kunta kalkafi malja li mukhifin min dalalin wa nasiran biqtidari. Wa qalu, suka faɗa har yau a cikin al-uqud shafi na 325: khasha'at li haibatina ashikal absaru lamma alaihi tabaddat al-anwaru wa bil malaikatu al-kiram tatawafat zumaran wa haffat hawlahu al-abraru. Al-absar idan dina, khasha'at sun rusuna, sun sunkuya, limi lihaibati na ashika, ba gare ka ba ga kwarjinin makarar da aka ta ɗauko ka. Al'absaru khasha'at lamma alaihi tabaddatil anwaru, saboda haskenka da ya bayyana alaihi kan makarar, dukkan idan dina suka kaskanta ba su iya kallon makararka saboda tartsatsin haske. Fitina jana'izar ma'aiki mai suke faɗa kanta. Wabihil mala'ikatul kiramu tatawwafat zumaran, wannan makarata ka mala'iku dawafi suka dinga mata zumaran, jama'a jama'a, tawaga tawaga, runduna runduna ta mala'iku suna zagaya makararka. Amma dai kowa ya san ba sai an faɗa ba waye wanda aka san ana bautawa da zagaya shi.
Ba ma mala'iku ba, ko da ɗan adam ba a san akwai wata al'ada ta gudana da sunan girmamawa ga wani ana zagaya shi ba Allah ba. To kuma ya zama mala'iku ma ake faɗa ta ɗauwafa zuwara ne, suna ta ɗawafi, suna zagaye makarar da ta ɗauko ka. Wa haffat haulahu al-abraru, managarta su ma duka haka suka kewaye, mana suna ɗawafi su ma managarta suna ɗawafi. Me suke ɗawafi? Makarar da ta ɗauko gawa Ibn Taymiyya, da mala'iku da salihai suke ta zagaya ta. Jama'a, me ya rage a nan na allantaka? An rage wani abu na allantaka a nan? Ba a rage ba. Fallazi takhshaw lahu al-absaru wa tadufu bil mala'ikatu al-kiramu zumaran wa tahufu hawlahu al-abraru yastahilu alayhi an-naqsu bi ayyi ismin wa sifa. Mutumin da idan duna suke sunkuya dan kwarjininsa gaba gare shi, mutumin da mala'iku ke zagaya shi, alkiramu masu girma, zumaran tawaga tawaga, wata huful abrar, mutumin da managarta suke kewaye da makararsa, suke kewaye makararsa, yastahil alaihi naqasu, mustahili ne zama tawayayye. Wannan ba mutum ba ne, sunansa subhanahu wa ta'ala wannan. Wa illa kana za'amu za'aman batilan, in ko har ya zama wanda yake da wancan sifofi kuma sannan ya karɓi tawaya, to wannan riyawar ku ta zama ƙarya. In dai riyan nan da kucen nan gaskiya ne, to ko lallai shi zai zama ba tawayayye ba ne, cikakke ne. Tawayayyen da bai da cika kuwa sunansa subhanahu wa ta'ala. Wala shakka annahu yu'addi bi sahibi ila al-kufri. Faɗar wannan a haƙƙin wanda ka san ba gaskiya ba ne ka faɗe shi, ko da wasa ka faɗa, to wannan zai bayu da mai faɗar ga ridda daga musulunci. Domin me? Shine sifanta wani daga bayi da sifar mahaliccin bayi. Ya sunan wannan? Shirka. Da haka ba wani maganar a mafita illa ɗayan biyu: ko ya zama Allah don wannan sifofi su gaskata kansa, ko ya zama ba Allah ba, shirka ta tabbata kan wanda ya bashi waɗannan sifofi. Ƙofar tuba tana buɗe, amma ko shakka babu furta wannan kafirci ne, ƙudirce wannan maganganu shirka ne. Bal wa ila shirki billahi ta'ala, na wannan abu zai bayu zuwa ga shirka. Wa qalu, daga abin da suka faɗa wanda yake tabbatar da ismar Ibn Taymiyya, al-Uqud shafi na 346, suna cewa: ya aliman jalla an ziddin yudahihi wa faqa aqranahu fima yu'anihi, ya zal fada'il, ya zainal amasil, ya murdil muma'il, ya muhi munarihi. Ya salam, subhanallah. Ya aliman, ya masani, ya kai masani, jalla da ya buwaya, an ziddin daga kishiya, yuzahihi da zai kama da shi. Ya kai masanin da ya buwaya gaburan kishiya da zai iya yin kama da shi. Na'am, akwai abin da ya ragu a nan a allantaka? Akwai wani abu da aka rage a nan? Wafaka akranahu, ya tsere wa duk wani wanda za a ce wannan daidai yake da shi, a ya tsere mai, fi ma yu'anihi, a irin dukkan gwagwarmayarsa. Ya zalfa za'ili, ya ma'abocin falala, ya zainal amasili, ya kwalliyar tsareku, ya murdil muma'ili, ya mai halakar da mai ja da shi. Murdi mai halakarwa, almuhliku, almuma'il, almunazi', ya mai halakar da duk wanda ya ja da shi. Ya muhi, ya mai raunana, munarihi, mai shakku kansa. Wane ne wannan? La shakka inda kulli aqilin, duk mai hankali ya sani, Annal alim allazi jalla an diddin wa shabahin, an diddi wa shabahi ko wa shabihi ya kamata ya zama, cewa masanin da ya buwaya gaburan kini, ya buwaya gaburan mai kwatanta, wal qadira ala irda'il muma'il wal munawi'i, wanda yake da iko akan halakar da mai ja da shi da mai tababa kansa, a'ala wa ajallu min an ya ajiza an ismati nafsihi min al akhda. Ya fi ƙarfi, ya wannan ai ya fi ƙarfin a ce ya gaza gabaran, yana yi wa wani abin da gaza yi wa kansa, yana iya hallaka wanda ya ja da shi, ba iya tsare kansa. To ina ƙudurar tasa kuma? Ƙudurarsa a kan wasunsa tana bayyana, amma a kansa babu, bai da ƙudura kan ya yi wa kansa abin da yake wa waninsa, ya zama ba mai ƙudura ba. Ta haka dai waɗannan baitukan duka suna tafiya a layi ɗaya ne, Allahn ta Ibnu Taimiyya. Har yau a shafi na 329 akwai wani da suke cewa Hauji ko Jauhi. Jauhi yana cewa ya muhallan wa kasiyan kulla fadlin wa mu'arran an kulli arin wa zami. Ya muhallan wa kasiyan kulla fadlin, ya wanda ya kwalliya ya tufata da dukkan wata abu na falalla sifarsa ce. Duk wani abu da za a ce wannan falalla ne, to sifarsa ce. Me yasa wannan gurin ba ku sa labule ne? Ko ba ku ji na? Ya kai wanda duk wata falalla sifarsa ce. Wa mu'arran an kulli arin, ya wanda yake mawofinci gabaran duk wata tawaya, duk abin da ar ne tawaya ne, to ya wofinta, mana ya tsarkaka gabaran tawaya. Wa zami, da duk wani abu na zargi ya tsarkaka gabaransa. Waye wannan? Na ce sifar waye wannan? Dama mu ce isma nan magana Allantaka ake mudalakan anan. Fallazi tahalla bi jami'il fada'il, wanda ya ƙawata da dukkan falala, wata arra an kulli aibin wa zam, ya wofinta gabaran dukkan tawaya da zargi. Yastahilu alaihi, wannan ƙasa ya'un yastahil, yastahilu alaihi an yalhaqa bi ayyu naqsin, korarre ne gare shi tawaya ta risku da shi kowace iri. Wa min at-tanaqudi, yana daga tufka da warware, an yakuna man ta'arra anil aibi wa dhammi ghayra ma'sum, a ce mutumin da ya wofinta gaburan dukkan wani aibi da dukkan wata tawaya da dukkan wani zargi kuma ba masumi ba ne. To dama ai natijar isma bayuwarta ga wofinta ka daga tawaya shine ma'anar isma, ko ba shi ba ne? Me yake ba da isma ne? Me amfanin isma? Ta tsare ka daga aikata abin da tawaya ne. Na'am, sai ka zamana kai mabuwayi ne gaburan duk wani abu na tawaya, kuma mawafinci ne gaburan duk wani abu na aibi. Ashe kana da isma. Dama na isma ke tattare ka daga dukkan abin da zai bayu ga tawaya, zai bayu ga aibi. Wannan shi ake cewa isma. Wani abin da yake tsare ka daga faruwar waɗannan abubuwa shi ake cewa isma. Ba isma za ka zama mu'arra an kulle arin, mu'arra an kulle zammin, mu'arra an kulle aibin. Ba isma ai wannan ai isma take hana faruwar waɗannan. Ba yadda mutum zai zama mawofinci gaburan waɗannan tawayoyi sai ya zama ma'asumi. Ai mutanen nan ba su da tunani. Wasu ba su ce na da isma. Duk wannan abin da suka faɗa ba su ga sun ce mai ma'asumi ba. Ai gwamma ka ce mai ma'asumi, ita kalmar ma'asumi ta halatta a haƙƙin wani Allah a faɗi ta. Amma wannan sifofin da suke faɗa haramun ne a gaya wani su sai Allah.
Wasarrahu kazalika bi maqsudihim jaratan, sun fito a fili sun faɗi me wasu ke nufi da sifofin nan. In ma kana neman kai tawili, kai zille-zille, kai waske, to tafi shafi 386 al'uqudud durriya, kaga sun fito da karatun fili. Ga yadda suke cewa: fama kana illa ayatan fi zamanihi wa bi kulli ilmin hadha laysa lahu sani. Ma kana Ibnu Taymiya bai zamo ba illa ayatan, face aya, fi zamanihi, a duk ɗaukacin zamaninsa, wa fi kulli ilmin haza, a duk wani ilimi da Ibnu Taymiya ke da shi, laisa lahu sani, bai da na biyu, makaɗaici ne shi. Ibnu Taymiya bai da na biyu a babin iliminsa, ɗaya ne shi a ilimi, bai da na biyu. Me ya rage a nan? Ca nake an gama karatu ya fito. Kulluna na'lamu man huwal muttasifu bi kaunihi wa aidan fi ilmihi. Dukkan mu mun sani, da malami da jahili da mai neman sani, cewa wane ne guda ɗaya da ba shi da na biyu a iliminsa, subhanahu wa ta'ala. Walaysa lahu fi sanin wala mudanin, bai da na biyu, bai da mai raba balle daidai da shi, subhanahu wa ta'ala. Wa min ghairi al-mumkin an yakuna man laysa lahu sanin fi ilmihi ghayra ma'subin min al-khata. Ba zai yi wanda yake da wannan sifa ta allantaka fanza kuma ya zama ba ma'asumi ba, ya gaza sifar da bayi ma akwai masu ita. Shi da yake tufatuwa da sifar Allah ya kuma gaza sifar bayi. Mun tabbatar mai da sifar da ta wuce nan ma, a cikinta akwai ismar, sannan kuma an wuce ismar, gaba ma abin yake da isma. Har yau daga baitukan da suke tabbatar da ba batun isma kawai ake ba, har da allantawa. Dubu a baiti na 349 cikin al'uqudud durriya: wa majduka qad a'yal wasifina wa sayyara azanahum ha'ira, walakin zalika judul muqilli fakun bil qabuli lahu jabira. Aya man du'a'i wa ya man wala'i wa fataha usninatil a'ira li alya'i hadaratihi da'iman turaddidu waridatun sadira. La hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Lam yatruk haula ila shirki baban illa wa walaju fihi. Ba wata ƙofa ta shirka da ba su danna cikin ta ba. Majduka, bugayarka da girmanka ya kai Ibnu Taymiya, kada ayal wasu ya gaji da duk mai kwatanta ka ba mai wannan duk abin da suke faɗa suka ce mun gajiya, ka mana afuwa, iya abin da za mu iya faɗa ne, da wata ibarar fiye da wannan mun san ka wuce nan. Wani abin da muke faɗa iya ikon mu muke faɗa, girman ka ya wuce nan. A ayal wasifina, ka gaji da masu kwatanta ka. Wasu yara azanan ma'ira, ka ɗimautar da kunnuwa, da haka wanda ba su san waye kai ba ana faɗa ka sai su ɗimauce, kamar mu yanzu. Su ya gaji da su, mu kuma ya ɗimauta mu. Su sun gaza gun bayanin waye shi, suna neman kalmomin da suka fi wannan girma ba su samu ba. Mu kuma suna cewa wasu kuma ya ka ɗimauta kunnuwan wasu, kamar mu kenan. Walakin na zalika judul muqilli, suka ce wallahi duk wannan da muke iya ƙoƙarin wanda ba shi da shi ne. Mutum mai kishi a ransa na ya ciyar da dukiya a hannunsa babu, sai ɗan kaɗan ya ɗan fito da ɗan kaɗan ɗin nan gaba ɗayanta sai a ga yayi bajinta, shi kuma a ransa yana ganin yi karanta dan bai da fiye da wannan ne da fiye da ya ce shine juhudul muqil, ƙoƙarin marashi muke mu a zuciyarmu muna son mai bajinta fiye da wannan a kanka, amma babu abin da za mu iya yi. Haka muka haƙura, ba wai iya makaminka muke ba muka faɗa ba, ka mana afuwa. Fa kun bil qabuli lahu jabir, ƙarfafi zukatan mu, ɗora karyan mu, karayar ranmu bil qabuli da karɓar iya wannan da muka iya yi. Taimakan muka karɓa, taimakan muka karɓa, ka ɗora jabru kasrul jabru na kai jabrin kasrun mu. A yaman du'a'i, ya wanda dukkan addu'ar da nake, wa ya man wala'i, ya wanda jibinta ta da miƙa kaina da rungumata, Duka lahu li aliya hadarati, ga maɗaukaki halarsa ne. Addu'ar da nake kai nake roƙo. Fatiha usnainati, usnainati, usnaina. Me usnaina? Tasgirin sana'a ne. Ɗan ƙaramin yabo. Al'a'ira, wato wannan yabon ƙarami ne. Da zan samu ikon yin maka yabo sana'i fiye da wannan, fiye da waɗannan, da wasu kalmomin da suka zo min da suka fi wannan girma, to da su zan faɗa maka. In ya so masu ɗimauce kunnuwansu su ɗimauta, to su ta ɗimaucewa. Duk wannan du'a'i wala'i usnainati li'aliya'i hadarati, wannan ina ne ga maɗaukakiyar halararka da'iman har abada. In ne addu'a kai nake roƙo, wala'ina gare ka yake, usnaina ta gare ka ne, li'aliya'i hadaratihi, ga maɗaukakiya halarar Shaikhul Islam Ibn Taymiyya. Turaddidu waridatun sadira, warida dabbar da take tafiya gun shan ruwa tana jin kishi, sadira wadda ta ƙoshi take fitowa. To da mai tafiya sha da mai fitowa ya ƙoshi, kowa magana ɗaya yake kai ya sani. Mai jin kishirwa gun kai ke tafiya, wanda ya ƙoshi kai ka bashi ya sha. Mai tafiya yaban ka yake, wanda zai tafi nema gun ka za shi, wanda ya samu ya fito daga gun ka ya samu, shi ma kai yake ambata, kai yake godewa. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Shi ne aka ce a ƙi sharan masallaci a je a yi ta. Allah ka ji ƙan Shehu Busiri. Bai faɗi ɗaya bisa dubun wannan ba, duk ihun nan da mimbaran Saudiya suka cika da shi a kan la'antarsa. Allah ka ji ƙan Shehu Jazuli. A kawo mun abu mai kama da wannan a Dala'ilu daga farko har ƙarshe. Mai kama da shi ba fiye da shi ba. A Dala'ilu a kawon shi. Amma ji zagin da suke Shehu Jazuli. Shehu Busiri ya yi guluwi, ya ce maliman aluzu bihi siwaka. Shike nan guluwin. Amma ga wannan su. Wannan na faɗa muku, na ji Sheikh Kardawi Yusuf tare da shi, galiban yana tare da mu a mafi yawan fatawoyinsa, amma dai cika ta Allah ce, na ji wata ran yana magana, yana ta kare Sheikh Busiri, amma sai ya zo kan wannan baitin ya rafka tuntuɓe, sai ya soki baitin shi ma. Ya ce, duk da Sheikh Busiri ya cancanci kalmomin yabo da takadiri da girmama da kaza, kuma ya nuna gwaninta, ya yi bajinta wajen zuba ƙaunar annabi da shimfiɗa hanyar ta zuwa yayyabo, sai dai gaskiyar magana alhaƙu an yuqal. Gaskiya ta kamata a faɗa, akwai ba'alan baitukan da akwai nau'in guluwi a ciki, kamar ya man liman aluzu bi. Na ce Allah sai tausayin sai kama ni. Na ce duk a Alburda ba kuma aunannen baiti irin wannan. Duk a Alburda ba baiti aunannen irin wannan. Babu aunannen baiti bisa doron ilimi ba irinsa. Ya Allah. Fallazi aya wasfuhu alwasifina wa hayyara al'adhana, wallazi yaqumu bi jabri khatir al-khalqi bi qabuli af'alihim, wallazi yurfa'u ila alya'i hadarati du'a ad-da'ina wa wala al-muwalina wa sana al-musnina jalla wa ala an yattasifa bin naqsi dukkahu wa jillahu. Me wannan sifofi? Cewa masu kwatanta shi sun gaza iya faɗa girmansa, kunnuwa sun ɗimauta gun ɗaukan jin girman nasa, kuma yake iya ɗora karayar zukatan bayi, yake iya karɓar ayyukan bayi, kuma bayi suke ɗaukaka addu'arsu zuwa ga maɗaukakiyar halara tasa, suke ɗaukaka wala'insu ga maɗaukakiyar halara tasa, suke ɗaukaka kyakkyawan yabansu ga maɗaukakiyar halara tasa. Wannan ya buwa ya gaburan ya sifantu da tawaya, komai ƙanƙantar ta tawaya, domin wannan kowaye shi sunansa Allah, shi ko Allah ya tsarkaka an kulli ma la yaliqu bihi, shine ma'anar tabaraka, ai tanazzaha an kulli ma la yaliqu bihi.
To wannan yanzu a ya zama shafin mulira. Karatu yanzu mun ɗauko asalin ciwo daga can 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 tushen da jijiyar. An gane daga ina ne musulunci ya samu girgizar ƙasa. Haka ne? Yanzu wannan baitukan da da ake yin su da kaji kwarmatan kabbara ba a dare shiru shiru gayyaji an wuce gun. Wai ta masu magana wai mai ta kaba ta so salati ta ce sanyi kalau ita ake. Yanzu mutane al'amura sun caja musu kai. Ana nan bai daga da da ne da yanzu gun ya ɗaukar matu ana ta rusa kabbara ko ɗaya ba a yi ba har yanzu. Kuma kuna da gaskiya, ana ta kaiwa yake ta kaya. Ran sati a nan na gaya muku, na ce wanda suka tambaye ni me yasa a lissafin ka cire Abu Tufail Al-Kufi Al-Makki,